Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous class namu mun yi magana akan Cartesian coordinate, wato Cartesian shine rectangular. Is the same thing, rectangular da Cartesian duk ɗaya ne, sannan kuma da polar coordinates. So yau muna so mu fidda relationship da yake tsakanin rectangular coordinate da kuma polar coordinate. Waɗannan relationships ɗin su za su ba mu dama mu solve problems under rectangular and polar coordinates ɗin. So yanzu mu fitar da relationship ɗin. Yanzu idan kuka kalli wannan diagram ɗin, combination ne na Cartesian coordinates da kuma polar coordinates. So ya za mu fitar da relationship ɗin? Idan kuka kalli wannan theta, wannan is a right angle triangle. Nan wajen angle 90 ne, so za mu iya using Pythagoras theorem, sannan za mu iya using sine ratios. So yanzu idan muka fara da sine ratios ɗinmu, theta yana facing nan gurin opposite ne, nan kuma shine adjacent, nan kuma shine longest one ɗin, hypotenuse. So yanzu idan muka fidda sine ɗin, sine of theta nan, sine muka ce shine mai opposite over hypotenuse. So ga opposite ɗinmu nan over hypotenuse r. So muna da y over r. Mun fidda sine. In muka fidda cos, shi kuma muka ce adjacent over hypotenuse, wannan shine adjacent ɗinmu wanda yake the same level da shi wannan angle ɗin. So muna da x over hypotenuse r, longest one ɗin. Sannan idan muka tunda mun fidda sin, mun fidda cos, yanzu idan kuma muka yi using Pythagoras theorem, tunda dai right angle triangle ne, za mu iya cewa hypotenuse square is equals to opposite square plus adjacent square. So yanzu namu r square is equals to me opposite namu y square plus me adjacent namu x square. So yanzu a taƙaice dai r square is equals to, za mu iya arranging nasu, x ya dawo farko, x square plus y square. Sannan wannan square ɗin za mu iya fit da shi by square rooting both sides. So square ya cancel square root. So muna da r a matsayin square root of x square plus y square. So kaga wannan su ne Cartesian coordinates ɗin, da wannan, da wannan, da kuma wannan. So yanzu a polar kuma, polar coordinates, idan muka yi nan over 1, muka yi cross multiply, nan r ya samu nan wajen, r sin theta is equals to wannan y ɗin. So kaga yanzu a taƙaice, therefore your y is equals to what? R sin theta. Kaga da r da theta mu sun fito a polar coordinates kenan. Haka wannan na biyu shi ma, idan muka yi cross multiply, r cos theta a nan, r cos theta is equals to x. So therefore x ɗinmu is equals to me? R cos theta. So duk inda kaga x is the same thing as r cos theta a polar coordinate. Duk inda kaga r cos theta kuma is the same thing as x a Cartesian coordinate. So shine abin da yake nufi. Sannan wannan na uku shi kuma r is equals to square root of x squared plus y squared. Tun da dama square rooting both sides muka yi, za mu iya squaring both sides. Nan ma mu ce square, wannan square ɗin ya tafi da wannan. So r squared is equals to x squared plus y squared. So duk inda kaga x squared plus y squared a Cartesian coordinate is the same thing as r squared a polar coordinate. So wannan su ne relationship ɗin guda biyu. Wannan na Cartesian ne, so za mu iya cewa wannan Cartesian ne, wannan kuma polar ne. So wannan su ne relationship ɗin guda biyu wanda ya kamata a ce kun yi mastering nasu. So ku yi mastering nasu kafin bidiyo na gaba, insha Allah za mu solve problems on this. Mun gode. Kada ku manta, idan ku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.